Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnatin sojan Nijar ta dakatar da kafan yaɗa labaran nan na BBC. Ta hana ta yaɗa labarai wanda ya shafi ƙasarta. Hakan ya faru ne bayan lokacin da kafar ta BBC ta bayyana cewa an fafata wani rikici tsakanin sojojin na Nijar da 'yan ta'adda, inda suka ba da rahoton cewa mutane sama da 91 ne suka mutu sojojin mallakin ƙasar. Wannan rahoto ya fusata gwamnatin ƙasar ta Nijar, inda rahoton ya kasance ba haka ba ne. Inda daga bisani suka wallafa wani sabon labarin cewa sun yi mistake ne, inda suka kawo cewa sojojin da suka mutu na ƙasar mutum 9 ne. Sai kuma ba su je sun goge wancan labari da suka riga suka fara wallafawa ba. Wannan abu ya fusata ƙasar ta Nijar, wanda hakan ya sa suka dakatar da kafan na yaɗa labarai daga ƙasar. Wannan ba shi ne karo na farko da ake samun takon saƙa tsakanin gwamnatin ƙasar da ita wannan kafa ta yaɗa labarai ba, inda ko a watannin baya an ji yadda mai yaɗa labaran ta wacce take zaune a ƙasar Nijar ɗin ta yaɗa wani labari wanda gwamnatin ƙasar ta kai mata wani samame, inda aka ce ma ana tunanin yanzu ita mai gudanar da wannan labaran ba ta cikin ƙasar. A cewar mutanen wannan ƙasar da ita gwamnatin na ƙasar, ƙasar ta Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashe na manya wanda suke amfani da kafar. A cewarsu, kafar ta BBC, Nijar na na biyu a ƙasar da suke amfani da wannan kafan na yaɗa labarai baicin Najeriya. Najeriya ce ƙasa ta farko da take da yawan Hausawa da kuma waɗanda suke amfani da wannan kafa ta yaɗa labarai ta Nijar. Nijar ita ce ƙasa ta biyu wacce take amfani da wannan kafa ta yaɗa labarai. Wannan dalilin ya sa gwamnatin ƙasar take ganin cewa ya kamata wannan kafa ta BBC ta dinga kula da irin gudunmuwan da 'yan ƙasa suke bata da yanayin amfani da ake yi da wannan kafa ta yaɗa labarai, domin kiyaye irin labarurrukan da za ta dinga yaɗawa wanda ya shafi ƙasar. Wannan ba shi ne dai karo na farko da ƙasar ta Nijar take samun takon saƙa da kafafen yaɗa labarai ba, inda can a baya aka ji gwamnatin ta ƙasar ta Nijar za ta gurfanar da wata kafan ta yaɗa labarai a kotu dangane da abubuwan da ta wallafa, kuma ta dakatar da ita akan wallafa labarai daga ƙasarta, sai dai ta ci gaba da wallafa irin waɗannan labarai. Ƙarshen rahoton.